Kyakkyawan yanayi da muke son mu tabbatar mutane su samu kwanciyar hankali cewar za su yi bikin Kirsimetin nan cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ya tsangwame su ba. Yau rana ce ta bikin Kirsimeti. Akwai kyakkyawan yanayi da muke son mu tabbatar mutane su samu kwanciyar hankali cewar za su yi bikin Kirsimetin nan cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ya tsangwame su ba. Mun zagaya cocina a cikin garin nan gaba ɗaya, musamman wuraren da cocinan suke, don mu tabbatar da cewar komai na tafiya daidai. Kuma alhamdulillahi kun gani abubuwa suna tafiya daidai, ba mu da wata matsala. Kuma fatanmu shine Allah Ubangiji ya sa a yi bikin Kirsimeti na har da na sabuwar shekara lafiya ba tare da an sami wata matsala ta tsaro ba insha Allah. Saboda muna da kyakkyawan haɗin kai tsakaninmu da jami'an sojoji da na SS da na Civil Defense, duk muna tare alhamdulillahi, kuma ba mu da matsala dama a Bauchi na wannan haɗin kan. In kuka kula kullum za ku ga abubuwan mu duk tare muke yi. A matsayina na kwamishinan 'yan sanda da nake shugabancin da ke jagorancin shi wannan kwamiti na abin da muke kira Inter-Agency Services ɗin nan, muna ba da kyakkyawan yanayin da za mu fahimci juna, kowa ya kawo abin da ya gani da shawarwarinsa, sai mu ɗauki matsaya. To shi sa gaskiya alhamdulillahi mutane ina ba su tabbaci cewa in Allah ya yarda ba za a samu wata matsala ba har zuwa sabuwar shekara mu shiga lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi mu gama lafiya gaba ɗayan mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya taimaki ƙasar mu. Kuma ina kira ga mutane mu jajirce wajen yin addu'o'i ga ƙasar da kuma shugabanninmu, don saboda abubuwa su zo mana da sauƙi kuma mu samu mu fita daga cikin dukkan wasu matsaloli na tattalin arziki da abubuwan da suka dame mu insha Allah. Gargaɗin kawai shine su ji tsoron Allah su bari. In ba su ma bari ba gaskiya za mu ɗau mataki ba kaɗan ba a kansu, kuma sun gani zahiri cewa a shirye muke. Amma dai in an roƙe su ɗin su zauna lafiyan ma ba ta ɓaci ba, yana da kyau insha Allah. Ai yadda muka fara shi wannan patrol ko sintiri zan ce da Hausa, shine za mu ci gaba da yi har zuwa cikin sabuwar shekara. Har zuwa cikin sabuwar shekara. Akwai lambobi na waya da muka ba da tuntuni a baya wanda za mu sake bayarwa kuma yanzu. Inda duk aka ga akwai matsala a taɓa a kira wannan lambobin, Allah ya yarda za a kawo ɗauki insha Allah.